Bakuraishe mai hankali ya janye da jikin shi, wanda iyar da ya sau bakin shi ya yi magana mummuna sun tafi.
Yawa yake ka sai na faɗa da shi.
Haka suka yi da babban maciji, shi ne Ubayyu da ya tiri kanshi, ya zo filin yaƙi ya kiraye shi, manzon Allah da ya zo ya dube shi, ɗan Amina da ya zo ya kalle shi, ai sadaukin da ya zo ya dube shi ya kankara mai mata ya da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Hawa yake ka sai na faɗa da shi.
Wani daɗi an yi da shi.
Hawa yake ka sai na faɗa da shi.
Haka na zan wa wanda ya ɓace shi, wanda ya zo gabana ya soke shi, in na dunkula hannu na naushe shi, in Allah ya kawo ƙarar kwanan shi, sai dai a ran kiyama ya ta da shi.
Hawa yake ka sai na faɗa da shi.
Ina mai kin Muhammadu shi, ya zo ya ce da ni baya son shi, ya bayyana da bakin shi, ba wata wata in na ɗan maƙocin shi kafin saƙon guda.
Na gama da shi, kowa yake ka sai na faɗa da shi.
Kafin saƙon guda.
Na gama da shi, kowa yake ka sai na faɗa da shi.
Yu mai sakin baki ga iyayen shi yana cewa suna wuta wadaran shi, ya manta zancen Allah sarkin shi, wata ƙallubaka ya sanar shi bisa jiki na har ya fitar da shi.
Kowa yake ka sai na faɗa da shi.
Wata ƙallubaka ya sanar shi bisa jiki na har ya fitar da shi.
Kowa yake ka sai na faɗa da shi.
Shi ne Ubangijinsa ya zaɓe shi, aka yi masa gori ya tare mashi, aka yi masa ƙage ya faɗa mashi, bai yi masa ƙagen ga asalin shi dan zina ne Allah ya sanar da shi.
Na. Kowa yake ka sai na faɗa da shi.
Walidu ɗan Mugira sunan shi, shi ba ubansa ne ba ya haife shi, mai yin kiwo ne ya yi ciki na shi, da zuwan manzo ya faɗa mashi zai yi mutu ubansa da
Faɗa da shi. Kowa yake ka sai na faɗa da shi.
Walidu zai mutu ubansa da
Faɗa da shi. Kowa yake ka sai na faɗa da shi.
Kai da shi ka kanka da zancen shi, abin da ya faɗa maka an yi shi, baban ka bai da fahawa a gaban shi, dan hakan Nana ni ko na faɗi shi na samu mai kiwo na yi ciki da shi.
Kowa yake ka sai na faɗa da shi.
Dan hakan Nana ni ko na faɗi shi na samu mai kiwo na yi ciki da shi.
Kowa yake ka sai na faɗa da shi.
Haka Abu Lahabin an yi shi, da ya cuci manzo da bakin shi, da ta Ubangiji ya la'ance shi, tsinuwar ta haɗe shi da matar shi, kowace ya tabbata da ta